A yau rana ta ɓaci ga masu garkuwa da mutane, inda suka kwashi kashinsu a hannun jami'an rundunar 'yan sanda a Bauchi. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta samu nasarar daƙile ayyukan masu garkuwa da mutane a ƙaramar hukumar Alƙaleri da kewaye. Rahoton jaridar Punch ya nuna cewa rundunar ta kuma samu nasarar cafke mutane uku daga cikin waɗanda ake zargi sun kai harin. Sannan mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Bauchi, Ahmed Wakili, ya sanar da batun daƙile garkuwa da mutanen a ranar Laraba. Ahmed Wakili ya sanar da cewa daƙile shirin masu garkuwa da mutanen na daga cikin matakan da suke ɗauka na inganta tsaro a jihar. Wanda ya yi kiran ya shaidawa 'yan sanda cewa wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun farmake su da bindigogi ƙirar AK-47. An kuma sanar da 'yan sandan cewa miyagun sun yi nasarar awon gaba da mutane biyu, wani Hambali Alhaji Sa'adu ɗan shekara 50, sannan da Jari Alhaji Sa'adu ɗan shekara 35. Sannan Ahmed Wakili ya bayyana cewa rundunar haɗin gwiwa ta 'yan sanda da mafarauta da ta kai ɗaukin gaggawa, inda ta sha gaban 'yan ta'addar. Sannan ya ce an yi musayar wuta mai zafi, kuma masu garkuwa da mutanen suka ji azaba suka tsere daji tare da ƙyale waɗanda suka sace. Waɗanda aka sace suna cikin ƙoshin lafiya, kuma ana ƙoƙarin kamo waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki. Sannan Ahmed Wakili ya ce yayin bincike tsakanin Litinin zuwa Talata, rundunar ta tafke mutum uku da ake zargi da yin garkuwa da mutanen a Alƙaleri da ƙarfi. Waɗanda aka cafke ɗin su ne Adamu Ahmadu ɗan shekara 28, sai Bello Alhaji Musa ɗan shekaru 18 da Adamu Alhaji Musa ɗan shekara 29. Ya ce dukkanin waɗanda aka kama sun fito ne daga ƙauyen Shalhori da ke kusa da Kirfi, kuma sun amsa laifinsu tare da cewa sun haɗa baki ne da wasu mutum uku, a yanzu ake neman su. Ahmed Wakili ya ce kwamishinan 'yan sandan Bauchi Sani Omolori Aliyu ya jinjina wa jami'an da suka yi namijin ƙoƙari wajen daƙile garkuwa da mutanen.